Bugun zuciya, babi na 5. Hannu Asma'u ta ɗaura a kai domin kalaman Dini sun tsaurara ta. Tsugunnawa ta yi sannan ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka masa komai, yayana ne kuma Abbana ne ya saka shi ya dake ni." Bata kai ga ƙarasawa ba ta ji an ɗauke ta cak ana tafiya da ita. Wuntsila ƙafa take tare da ƙara mai tsanani, tana kallo ya shiga da ita wani gida wanda kusan shine gida na marasa ƙarfi a unguwar. Wata dattijuwar mata ce ta fito a guje tare da faɗin, "Auta, yau lafiyarka kuwa?" Bai ce komai ba, ƙoƙarin shigewa ɗakin sa da Ma'u kawai yake. Ganin haka mahaifiyar tashi ta sake shan gaban shi tare da cukwikwiye hijabin Ma'u ta ce, "Haba Auta, ban san ka da wannan ɗabi'a ba. Ka dube ta da kyau mana, Islamiyya za ta, idan ma wani abu ta maka, to ka yi haƙuri ka ji." Idon shi ya ɗago ya ɗaura a kan na mahaifiyar shi sannan ya ce, "Ummi, ba abin da ta min, kawai na ga tsohonta ba shi son ta ne." Auta, ka taɓa ganin mutum ya haifi ɗa ya ce ba ya so? Yanzu dai sauke ta sai mu yi magana. Ummi, da ina so ne na sa ta a katifa ta yi bacci. Sai wannan lokacin Ma'u ta samu bakin magana. Cikin kuka ta ce, "Wallahi ni ba na jin bacci, makaranta za ni." "Sai kin yi bacci, wannan dole ne." Da ƙyar da siɗin goshi Dini ya sauke Ma'u, amma duk da haka hannunta na cikin nashi. Kujera Ummi ta aje guda biyu, kan ɗaya ya zaunar da Ma'u sannan ya ja ɗayan ya zauna. Cikin wata irin murya ya ce, "Ummi, kawo mata koko na ta sha, don da ganinta bata karya ba." Zaro ido Ma'u ta yi domin ita bata iya shan koko ba, baya ga haka ma ai makaranta za ta, gashi lokaci na ƙurewa. Hawaye kawai ta ji yana zubo mata, a cikin zuciyarta ta ce, "Me yasa ban kauce ma hanyar da za mu haɗu da Dini ba? Wai ni me yake shirin faruwa da ni? Allah ina roƙonka kar ka zama sanadin buguwar zuciyar Abbana." Daidai lokacin Ummi ta ajiye babban kofi cike da koko sannan ta miƙa wa Ma'u ludayi. Girgiza kai ta yi tare da faɗin, "Ummi, wallahi ni a ƙoshe nake, na karya kafin na fito." Miƙewa ta fara sannan ta sake cewa, "Ina son zan wuce makaranta don Abbana baya son ina tsayawa ko ina." Binciko ta Dini ya yi ya maida ta kan kujera sannan ya ɗauki kofin kokon ya sa ludayi ya ɗiba ya nufi bakinta ya ce, "Buɗe." Girgiza kai ta yi sannan ta yi raurau da ido ta ce, "Ni fa wallahi a ƙoshe nake." "Ki buɗe na ce, ko don ni babu ruwana da ƙoshinki." Babu yadda ta iya, dole ta buɗe baki. Dini ya ta ɗura mata koko, ta sha kusan rabi, amai ya kece mata. Daga Dini har Ummi suna tsaye a kanta har ta yi ta gama. Dini na riƙe da hannun Asma'u yana mata sannu. Kan kujerar ya maida ta sannan ya ɗauki ragowar kokon ya ci gaba da bata. Tana shan kokon tana kuka saboda tsabar baƙin ciki. Duk abin da suke, Ummin Dini da ke wanke-wanke a gefe tana satan kallon su. Ganin inda Ma'u take hawaye ya sa ta faɗin, "Haba Auta, ka ƙyale yarinyar nan haka in dai ba so kake ta amaye 'yan hanjinta ba." "Ummi, ni fa so nake na koya mata sha saboda gaba." Auta, Allah ya shirya min kai. Sai da ta shanye kokon tas sannan ya juya ya ce, "Ummi, san mana goro." Kallon shi ta yi sannan ta yi murmushi. Miƙewa ta yi ta nufi ɗaki tana ƙara bin shi da kallo. Zuwa can ta dawo ɗauke da roban da take jiƙa goro ta ajiye a gabansu. Hannu Dini ya saka ya zaɓi fararen ciki ya miƙa wa Asma'u. Haka sai ta karɓa tana ci ba don ranta na so ba. Ummi ce ta gama wanke-wanken ta miƙe ta ɗauki kayan za ta kai kicin. Kallonta ne ya kai kan Dini da ke ta ɗirka wa Ma'u goro ta ce, "Kai jama'a, Auta, wai kai me yasa baka da kan gado ne? Ya za ka ɗauki goro kai ta ɗirkawa 'yar mutane? Kai komai baka yin shi a hankali sai dai da ƙarfin tsiya.
Kicin ta shige tana ci gaba da ƙorafi. Mayar da goron da ke hannun shi ya yi cikin ruwan, sannan ya juya ya kalle ta ya ce, "To yanzu ina zan raka ki, makaranta ko gida?" A hankali ta ce, "Ƙarfe nawa ne yanzu?" 11:15, ya faɗa yana kallon cikin idonta. "Na shiga uku ni, gida za ni." Daidai lokacin Ummi ta yi kiran Dini, don haka ya dawo. Don haka ya miƙe yana faɗin, "Bari in dawo." Asma'u bayan shi ta bi da kallo, tana ganin shigansa ta miƙe ta kwashi takalminta a hannu ta fara fita cikin sanda. A hankali ta buɗe ƙofar gidan ta falla a guje. Ƙaran ƙofar gidan ne ya fito da Ummi da Dini daga cikin kicin ɗin. A hanzarce ya nufi ƙofar gida. Hango Ma'u yayi tana falla uban gudu, don haka abin ya yi matuƙar bashi dariya. Dariya yake sosai, bai san cewa ya yi nisa a dariyar ba sai da ya ji muryar 'yan makarantar su Ma'u. Cikin sauri ya turmuƙe fuska sannan ya nufi gida. Kujerar da Ma'u ta tashi ya je ya zauna, sannan ya ɗauki alayyahun da Ummi take tsinkewa ya fara taya ta. Ɗagowa ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Auta, wannan yarinyar a ina ka samo ta?" Murmushi ya yi kaɗan sannan ya ce, "Nan nake ganin ta idan za ta makaranta." Ita ma murmushi ta yi tana kallon cikin idon Dini sannan ta ce, "Auta, da alama dai ka faɗa soyayya." Murmushi ya yi kaɗan sannan ya ɗan basar ya ce, "A'a Ummi." Fuskanta ta ƙara faɗaɗawa ta yi da murmushi tare da ƙara kallon cikin idon shi ta ce, "To idan warin ya bunƙasa ai ma ji, amma dai akwai shawarar da zan baka." Kai ya ɗaga ya kalle ta sannan ya ce, "Ina jin ki Ummi." "Auta, ba a tura soyayya da ƙarfin tsiya, ita mace 'yar rarrashi ce. Idan har kana son ta so ka, to ka daina takura mata. In banda ƙarfin hali irin naka da ba ka son a zauna lafiya, ya za ka takura yarinya dole sai ta sha koko?" "Ummi, ji na yi kawai ina son ta sha." "To daga yau idan ka ba ta wani abu ta ce ba ta ci, kar ka matsa mata." "Zan bari Ummi, amma ni ba son ta nake ba, kawai jarumtarta take burge ni." "Hmm kawai," Ummi ta ce sannan ta ci gaba da kallon sa. Ita kuwa Ma'u sai da ta ganta a harabar gidansu ta tsaya, tsayawa ta yi numfashinta ya dawo daidai sannan ta shiga gida. Ranar wuni Ma'u ta yi tana tunanin Duna. Ita dai ba ta san abin da ke damunta ba, haka nan take son ganinsa. Duk da cewa ya firgita ta, bai sa ta ji tana ƙinsa ba. Shi ma Dini a daren ranar bai runtsa ba, tuni Ma'u kawai yake yana ƙyalƙyata dariya. Haƙiƙa ɗabi'unta yana matuƙar burge shi. Ƙosawa ya yi gari ya waye, haka ya kwana babu bacci. Washe gari Ma'u ta shirya zuwa makaranta kamar yadda ta saba. Ɗakin Mama ta nufa ta duba, ba ta ciki, don haka ta nufi ɗakin Abba. A tsorace take don tunda abin ya faru Abba baya amsa gaisuwanta. Tsugunnawa ta yi sannan ta gaida su, babu laifi yau Abba ya amsa gaisuwanta cikin sakin fuska. Sallama ta musu tana ƙoƙarin miƙewa Abba ya dakatar da ita. Hannu ya miƙa mata, don haka ta matsa ta miƙa masa nata. A hankali ya ce, "Mamana, idan na tambaye ki za ki gaya min gaskiya?" "Eh," ta faɗa jikinta a sanyaye. "Asma'u, ni mahaifinki ne, kar ki ce za ki ɓoye min wani abu. Kina son na miki aure yanzu?" Zaro ido ta yi tare da faɗin, "Aure Abba? Na yi ƙanƙanta kuma ma ai duk a cikin ƙawayena babu wacce aka ma aure." "Ba ki yi ƙanƙanta ba mamana, don da a ce kin jawo min abin magana gara na miki aure. Na san kina da labarin abin da ya faru da 'yar uwarki. Ba na son makamancin hakan ya faru a kanki." Wasa Ma'u ta fara yi da zoben da ke hannunta, hawaye na zuba a idanuwanta ta ce, "Abba, don Allah kar ka mini aure, wallahi ni ba na kula kowa. Abba, ni fa ko saurayi ba ni da shi." Abba ne ya dakatar da ita da faɗin, "Ya isa mamana, ni kaina ina son a ce kin yi sauka sannan na miki aure, amma al'amarinki ya fara bani tsoro." Rushewa ta fara yi da kuka tana faɗin, "Na shiga uku Abba, ka yadda da ni, wallahi wallahi ba na sauraron kowa."
Dakatar da ita Abban ya sake yi a karo na biyu, sannan ya ce, "Na ji, na amince da ke, amma ina son ki min alƙawarin riƙe mutuncinki a matsayinki na 'ya mace. Kar ki yadda wani ya keta miki hijabinki. Idan kika min haka, kin gama min komai a duniya da lahira." "Na yi alƙawari, Abba." Murmushi Abba ya yi, sannan ya sake cewa, "Mama na, duk lokacin da kika ji kina son aure, ki sanar da mahaifiyarki ko Dada. Ni kuwa in Allah ya yarda a cikin satin zan miki aure." Da haka Ma'u ta yi sallama da iyayenta ta nufi makaranta. Ko a hanya hawaye bai daina zuba mata ba. Ba komai ke firgita ta ba sai furucin Abba wai zai mata aure. Tunda take bata taɓa kawo tunanin wani aure ba. Kallon jikinta ta yi sannan ta ce, "Ko kallon namiji ba zan ƙara ba, balle a ce za a mini aure." Yau Ma'u canza hanya ta yi, ta lungun nan ta bi don ma kar ta haɗu da Dini. Ko da ta isa makaranta ba ta da walwala kamar da. Bayan an tashi ma ta lungun ta sake bi, don haka yau ba su haɗu da Duna ba. Tun daga ranar Ma'u take bin lungu har satin ya ƙare. A ɓangaren Dini kuwa, kullum yana zaman jiran wucewar Asma'u, amma har satin ya wuce babu ita, don haka ya fara tsintar kanshi cikin damuwa. Yau ya kama Asabar, tun safe Ummi take jiran fitowar Dini amma shiru, don haka ta nufi ɗakin. Tura ƙofar ta yake tana faɗin, "Auta, wai kwana biyun nan me ke damun ka ne? Ni fa kwata-kwata na ga ko magana ba ka so." Hango shi ta yi nannaɗe a bargo, don haka ta tsaya tsororo zuwa can ta ce, "Auta, ban saba ganin ka cikin wannan halin ba tun da ka zo duniya. Na san jarumi na haifa." Dafa shi ta yi sannan ta sake cewa, "Auta, na san kai ba rago ba ne. Gaya min me ke damun ka." Tashi yayi ya zauna, ya jingina bayan shi da jikin bango, sannan ya rufe ido. Girgiza shi Ummi ta yi tare da faɗin, "Auta, yanzu ni har kana da wani sirri da za ka ɓoye mun?" Buɗe idon shi yayi da suka rine suka zama jawur ya ce, "Ummi, yarinyar nan ce, yau sati ɗaya kenan ban ganta ba." Kwashewa Ummi ta yi da dariya, daman tuni ta gano. Cikin dariya ta ce, "Au, daman saboda Asma'u ka yi yajin cin abinci? Lallai Auta kana da aiki. To me ya hana ka bi ta gidansu?" Cikin ƙosawa ya ce, "To ni na san gidansu ne?" Kallon shi Ummi ta yi sannan ta kau da kai. Damuwa ta gani ƙarara a idanuwan shi. Tunani ta shiga yi, wace hanya za ta bi ta gano ainihin abin da ke damunsa. Bakin katifar ta zauna, ta jawo shi jikinta ta kwantar. Hannu ta tura cikin gashin kansa tana shafawa take faɗin, "Auta, ka daina ɓoye min, na riga na fahimci son Asma'u kake. Mu aje wannan a gefe, yanzu meye yake damun ka har ka kasa dannewa?" Ajiyan zuciya ya sauke sannan ya ce, "Ummi, tunani nake ko wanne hali yarinyar take ciki, don na ga alamar ba a son ta a gidansu. Ranar gabana wata munafukar kakarta ta mare ta, kuma ranar na shigo da ita gidan nan wani yayanta ya dake ta duk ya lalata mata fuska. Ranar na so na casa na sa Caka ya kawo min Duna ya bashi misali, amma sai na ga yarinyar ta tsorata tana zubar da hawayenta." Nisawa ya yi sannan ya kalli Ummi da ta duƙar da kanta ƙasa ya ce, "Kina ji, na rantse da sarkin da ke busan numfashi, duk wanda ya ƙara ɗaura hannun shi akan yarinyar nan da sunan duka, ko mace ko namiji ko yaro ko babba ko tsoho ko tsohuwa, kai gemun shi na jan ƙasa ne sai dai uwarsa ta haifi wani. Kai in ban sa Duna ya mun dambu da namansa ba shege nake." Miƙewa Ummi ta yi cikin matsanancin tashin hankali. Tabbas duk abin da ya faɗa zai iya aikatawa, amma wani hali za su shiga idan ya aikata irin wannan aiki? A cikin wannan unguwa ta mutanen cikinsa ke ƙyamar ɗabi'un autanta. Kullum mutanen cikin unguwar kuka suke da halin shi, wasu ma cewa suke kar ya ɓata musu tarbiyyar yara. Wannan tunani ya sa ta faɗin, "Haba Auta, ai idan ka yi haka ita Asma'un ba za ta taɓa taka ita Asma'un taka ba za ta so ka ba. Banda abinka kuma kana son yarinya kuma ka daki yayanta, ko kana son su hana ka aurenta ne?"
Ummi, kina nufin ko yarinyar na so na, 'yan uwanta za su iya hana ni aurenta? Ƙwarai kuwa Auta, ka san mutanen garin nan sun sha bamban da mutanen garin Jaguma. Murmushi ya yi mai kama da yaƙe, sannan ya ce, Ummi, ashe za a zub da jini. Bai jira me za ta ce ba ya miƙe ya fice. Ita ma Ummi jiki babu ƙwari ta fito ta kama aikace-aikacenta. To masu sauraro, bar mu dakata a nan, sai in ce da ku ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin.